Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka ko barkamu da kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin, wato a cikin wannan shirin na musamman da za mu tattauna da wato babban daraktar hukumar saka hannun jari ta zamantakewa, wato DG Nasarawa Social Investment Agency. Ranka daɗe, muna maka barka da kasancewa a cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen NBS.
Assalamu alaikum, barkanmu da.
Haka. A masu kamar yadda kuka ji dai, wanda ya gabata ya yi magana game da za mu karɓi bakoncin babban daraktan Nasarawa Social Investment Agency, wato Honorable Imran Usman Jibrin. Ganin cewa Honorable Usman, wato Imran Usman Jibrin, sananne ne a nan jihar Nasarawa, a kowanne lungu da sako kusan al'umma sun san Honorable Imran Usman Jibrin. Amma har ila yau za mu iya ce watakila akwai waɗanda ba su san Imran Usman Jibrin ba, ko ba su san ma'ana hukumar Nasarawa Social Investment Agency ba. Ranka za mu so kai mana ƙarin haske game da menene ainihin aiki ko ayyukan da hukumarka ta Nasarawa Social Investment Agency ke yi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Kamar yadda ka fara bayani, Nasarawa Social Investment Agency wato ma'aikata ne da aka kafa shi akan tallafa ma mutanen da suka fi buƙata a can ƙasa. Wato in aka ce a can ƙasa, wanda suka fi kusan kowa buƙatar tallafawa. To za ka ga muna da ayyuka da dama wanda muke yi. Akwai ayyuka na gwamnatin tarayya da ake yi wanda ya tsaya kusan shekara 2 kenan. Amma muna sa ran insha Allahu za a fara kwanan nan. In fact, gobe ma muna da wani meeting da za mu yi da wasu mutanen ministry a nan Abuja.
21 ga wannan wata ke.
Eh, 21 ga wannan wata zuwa 23 ga wannan wata. Mu ga ta yadda za a yi a samu mafita kuma a samu wannan tallafin da gwamnatin tarayya wanda take tallafa ma bayin Allah, wanda kowa ya tabbata, kusan kowa ya tabbatar cewa abu ne wanda yake da fa'ida a cikin rayuwar wasu mutane, mutanen da suka fi kowa buƙata. Insha Allah gobe za mu je mu ci gaba da meeting din. Kamar yadda kowa ya sani ko mafi yawan mutane suka sani, shi na gwamnatin tarayya akwai abin da ake ce ma school feeding program, wato ciyar da yara.
Ciyar da ɗalibai.
Ɗalibai daga aji 1 zuwa aji 3.
Na primary.
Na primary da ake yi, wanda za ka ga matanmu, 'ya'yanmu, iyayenmu su ne masu dafa wannan abinci. To kaga bayan ciyar da yaran da ake yi, su ma ana samun musu sana'ar da za su yi. Sannan abin da ita gwamnatin tarayya ta yi magana a kai, ta ƙarfafa a kai, shine a yi ƙoƙari a dinga samun abin da ake nomawa a nan wajen, kamar a jihar Nasarawa, a dinga ba yara. Kaga shi ma nan an taimaka ma 'yan kasuwanmu, sannan an taimaka ma manoma. To shine abin da Bature ke cewa value chain. Sannan akwai abin da ake ce ma N-Power. Wato N-Power, in ka lura kullum za ka ji an ce NYSC batch 1, batch B, batch A, batch B, batch A, batch B. Sun fito sun tafi sun gama karatu, amma kuma babu aiki. To sai gwamnatin tarayya ta kawo wani hanya da su zauna a gida hakan nan shekara da shekaru ba wani abu, kafin su samu wani aiki, bari gwamnati ta ɗauke su. In mutum na da wani abin da zai iya tallafawa, in ma koyarwa ne a primary school, in ma wurin ka karanta abu ne na kiwon lafiya, za ka iya taimaka a asibiti ko wurin aikin kiwon lafiya, in ma ka karanta abu ne na lafiyan dabbobi, za ka iya taimaka a can, ko kuma ka karanta abu ne na kamar makanikanci, wato auto mechanics ne da ake cewa. To Aikin hannu haka.
Kamar aikin hannu haka.
To sai gwamnati tarayya ta ce to duk wanda yake da digiri ya zo, zan ɗauke shi shekara ɗaya da zaman banzan da yake yi. Za ka je ka yi aiki ranar Litinin zuwa ranar Juma'a, amma za mu dinga baka 30,000 a kowane wata na tsawon shekara ɗaya. In An kai shekara ɗaya sai mu sallame ku, muna fatan cewa kamun lokacin kun samu aiki ko kuma kun kama gaban kanku. Wallahi cikin ikon Allah akwai bayin Allah da suka zo da wannan kuɗin suka tara, kaga sun yanzu su ma suna da ma'aikata a ƙarƙashin su. Ko a nan Karu muna da guda ɗaya wanda hatta manyan gidan TV suke son masa interview da sauransu.
DG, kafin ka ci gaba, bari kar mu tsallake wannan batun na N-Power. Mutane da dama suna ta yin bayanai game da wannan batun N-Power. Idan aka yi la'akari da aka duba gwamnatin da ta shuɗe na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an shafe lokuta da dama ana biya batun N-Power. A wannan gwamnati da ke da kusan a shekara 2, shekara 1 da wasu watanni, bai gama cika 2 daidai ba. Wasu na korafin cewa ba a ba su kuɗin N-Power ba ko ba a biya su ko na makamancin haka. Wani irin ƙarin haske za ka yi game da wannan batu na N-Power? Me ke faruwa?
Eh to, ai ba N-Power ba ne kaɗai.
Ba N-Power bane kaɗai kenan.
Ga baki ɗaya wannan abin da gwamnatin tarayya take yi ya dakata, shi ne na gaya maka. Kusan tun Disamba 2022, 2022, 2022, da aka yi biyan ƙarshe.
2022.
To gaskiya fi sabilillahi ba a ci gaba da wani biya ba. Sai dai kwanan nan an fara kamar shi wannan na conditional cash transfer wanda ake ba wa mutane 10,000 10,000 kowane wata 2. Shi ma ana tallafa wa mutane ne wanda ba su da ƙarfi. To shi na ga an ci gaba da yin shi yanzu nan. Ai, so kaga alaman cewa lalle gwamnati ta so ta fara kenan. Kuma bari ma gwamnatin adalci. An samu matsala da aka naɗa ministoci, an samu matsala na ministan. Ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa shi shugaban ƙasa ya yi tsoro kenan, yana tunanin ko wajen wuri ne kawai da ake zuwa ake wani wawasu. To sai ya ce a bari ya tsaya ya bincike a ga yadda ake gudanar da ayyuka, sannan in akwai gyaran da za a yi sai a yi gyara. Wanda suka tsaya suka yi duk binciken da za su yi, suka ga cewa lallai wannan abun bayin Allah suna fa'idantuwa da shi, saboda haka lallai yana sa a ci gaba. In fact, in musu adalci, shugaban ƙasa ya matsa duk yanda za a yi a ci gaba da wannan social investment program ɗin kafin ƙarshen 2024 nan da ya ƙare. Amma Allah bai ba, saboda kaga abubuwa sun canja. Yanzu 10,000 da ba 10,000 ɗaya ba ne.
Eh, tabbas.
So abubuwa sun canja da dama da za a zo a duba.
Sun canja.
Da in ka ce zan ciyar da yaro a rana guda, a ciki zan ba shi kwai, maybe in haɗa mishi da wani abu, ka ce ₦100. To a yanzu ₦100 ko ƙwan ba zai siya maka ba.
Ko ƙwan ba zai saya ba, gaskiya.
To kaga duk wayannan abubuwa ne wanda sai an ta zama an ta dubawa.
Al'amura sun canza, watakila sakamakon hauhawan tashin dala ko na makamancin haka ne.
Yawwa. So shi yasa ake samun wannan delay. To muna nan kuma ina mutane albishir, in Allah ya yarda wannan abin za a fara shi kwanan nan.
Ka san sau da yawa al'umma duk ɗan inda ake ɗan samu na kashewa na yau da gobe nan aka fi sa ido. Kafin mu zo batun wannan tallafe-tallafen da ake samu na jihar Nasarawa, bari mu karkare batun na gwamnatin tarayya tukuna. Wannan da kuke bayar, wanda kake kira social investment ɗin kenan ko? Shi na 10,000 10,000 ɗin nan. An zo an ɗauki sunayen mutane. Wannan bashi daga bayan nan an ɗauki sunayen mutane da dama wanda ba su fara karɓar komai ko ba. Mecece ainihin fatar su?
Eh, ai in ka duba Eh, abin da ya faru da, ai da ana yi a local government guda takwas ne kawai.
Me za su yi tsammani nan gaba?
Bakwai ko takwas.
Eh, guda shida ma.
Guda shida ke da an yi daga farko. So ragowan guda bakwan da suka rage su ne aka bi, saboda mai girma gwamna da ya zo sai ya ga kamar ba a yi adalci ba. Yana ganin ya kamata a ce kowane local government ana kwasan mutanen su. Sai ya ƙoƙari ya hura wuta har ya kira, ya inviting, wato ya gayyaci shi shugaban wannan taron ya zo Nasarawa. A da ƙarshe dai muka samu dama a zo a wannan local government ɗin a kwashi mutane. An kwashi sunayen mutane, an gama komai, an gama tantancewa da komai. Amma kamar yadda na gaya maka, sai aka samu matsalan dakatar da wayannan programs.
Eh, na gane. An samu tasgaro a hanya saboda ba wannan ba ne aka dakatar da shi. Wannan tsarin program ɗin ne gaba ɗaya an dakatar da shi saboda wasu hujjoji na gwamnati don tsaftace Wato wannan ɓangaren kar wani ya hau kan wani. Mu dawo nan jihar Nasarawa saboda lokaci. A kwanakin baya can da aka fara wannan program, wato wannan shiri na ba da kuɗaɗe kyauta ga mabukata, kun fara ba da naira 5,000 5,000, wanda an shafe shekaru 2 ana ba da irin wannan kuɗaɗe. Amma a wannan lokacin kai ne babban mai bawa gwamnan jihar Nasarawa shawara game da al'amuran tallafi da kuma jin kai. Me ya bambanta wancan lokacin da wannan lokacin, da kuma wannan hukuma ce mai zamar kanta, wancan kuma kana ba da shawara, me ya bambanta haka?
To, abubuwa da dama. Kaga a wancan lokacin komai sai dai mu je mu gaya mu ba mai girma gwamna shawara, amma ba mu iya tashi mu je mu nema da kanmu mu samo a zo a yi. To kaga ko akwai bambanci sosai. Zan baka misali. Wancan da aka yi ai mun shekara 2 wanda muka gama dab da za a je zaɓe. Da muka dawo, mai girma gwamna ya ƙara yawan mutanen daga 3,800 zuwa 6,000. Sannan a lokacin ma abubuwa sun fara hawa kenan, ba kamar ma yanzu ba. Ya ƙara yawan kuɗin daga 5,000 zuwa kuma 7,000 da ake ba mutane. Wanda yanzu ina gaya maka mun biya wata ɗaya ɗaya har zuwa 11.
Sabon nan kenan.
Sabon kenan da ake ciki. To kaga muna da wata 13 da ya rage kenan, tunda daman program ɗin namu a wata goma sha 24 ne gabaki ɗaya.
Wata 20.
Na to in ka duba a lokacin kawai muna sa a lokacin a da muna sa ido ne akan na gwamnatin tarayya, sai kuma wannan abin da shi mai girma gwamna yake yi. To amma yanzu da aka mai da ita ofishi mai zaman kanta, kaga mun sake samun dama, mun haɗa kai da NG Cares, wato da su World Bank kenan. Mun ƙara yawan mutane, mun ɗauki mutane wanda ake ba wa su kuma dubu goma goma, su kuma har 4,000, wato 2,000 daga ofishinmu, 2,000 muka yi amfani da ofishin state wanda su suke ba da.
Wanda za ku samu dubu goma goma kowane Su kusan 4,000.
wanda yawwa. Yawwa, 4,000. Kaga an samu ƙari kenan.
An samu ƙari.
To kuma banda wannan, mai girma gwamna ya ba da dama through harkan NG Cares muka samu yanzu cikin halin da ake ciki masu ƙananan jari. Misali, yanzu nan mutumin da yake sai da rake, inda jarinsa 50,000 ne, to yanzu darajar 50,000 ya dawo 15,000 ko 20,000. Saboda haka kaga abubuwan sun lalace ba kamar da ba. Sai ce to abin da za mu yi, bari mu samu mu nemi irin wayannan masu ƙananan ƙananan sana'o'i mu tallafa musu. To da yake abu ne wanda muke yi da Bankin Duniya, kasan sai sun ba mu dokoki, sannan sun ba mu, me ake cewa, approval, dama.
Dama.
Eh.
Sun yarje muku.
Sun yarda mana, yawwa, kan mu yi. So su suke fito mana tsarorin da za mu yi. So amma a yanzu maganar da nake gaya maka, a cikin kwanan nan, daga ƙarshen shekarar nan zuwa wannan sabon shekarar da muka shiga, akwai mutane 1,500 wayanda muka ba su tallafi, wanda wannan ba bashi ba ne, tallafi ne kawai saboda ya ƙara taimaka ma jarinsu. Mutane har sama da 1,500, mutane 1,500.
Mutane 1,500 kun ba su tallafi a wannan ɓangaren NG Cares ɗin Baya ga 4,000 nan kenan.
Eh. Yan banda wannan 4,000. Kuma a cikin wannan mutane 1,500 ɗin nan, 1,000 daga cikinsu mutane ne wanda aka tallafa musu da 50,000 50,000.
50,000 50,000.
500 daga cikinsu mutane ne wanda aka tallafa musu da 100,000 100,000, ba bashi ba ne.
Mutane 4,000 an ba su dubu goma goma.
Na.
Mutane 1,000 an ba su dubu hamsin hamsin.
Na.
Mutane 500 an ba su naira 100,000 100,000. Kun taimakawa a cikin tsarin na NG Cares, kun taimaka mutane 5,500 kenan.
Na, ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Na.
A ranka daɗe, game da wannan batu na NG Cares, ku ne da yake kuka samu dama kun zama hukuma, kuka je kuka nemi yarjejeniya, kuka nemi ko yarje, kuka nemi wani approval Daga Bankin Duniya ko kuma gwamnati ne ta taso ta yi wannan aiki, ko kuma an gani ƙoƙarin ku ne kawai sai an ba ku wannan damar?
Wato wancan aikin da muka yi na farko na 5,000 5,000 ɗin shi ya haifi wayannan abubuwa. To amma ba mu da daman da za mu yi a lokacin nan saboda ba hukuma ba ne mai zaman kanta. So a yanzu da muke matsayin hukuma mai zaman kanta, shi yasa muka samu daman mu iya, wato abin da bature yake ce implementing, mu ayatar, yawa, ko zartar ko ayatar da wannan abubuwa. Kuma wannan abubuwa yanzu kenan aka fara. Ka fahimci abin da yake nufi? Saboda abu ne wanda in gwamnati jiha ta kashe, misali a ce ta kashe biliyan 1, to muna sa ran in gwamnati, in Bankin Duniya ta zo ta karɓi takardun da sunayen bayin Allah da ta je ta duba nata fa a zaman kanta za ta yi ta bincike.
A ainihin nata.
Nata za ta yi bincike da kanta.
Ba koma a waje.
Wato abinda bature ke cewa sample, wanda suke sampling suke, za su kira su tabbatar cewa eh, mutane sun samu.
Za su bi ra'ayoyin mutane.
Mutane su ji da gaske an samu wani abu.
su ji Gaskiyar lamarin. Wannan kuɗaɗe da kuke bayar, kuke ce kuke bayar ko a media da sauransu, gaskiya ne?
an ba da Ne, yawwa.
Ko mutane suka dace suka karɓi kuɗaɗen?
Na to in suka tabbatar haka ne, suka zama cewa sun gamsu cewa lalle haka ne, to misali in gwamnatin jiha ta kashe biliyan 1, to ina gaya maka akalla ba kasara ba za a da mata da biliyan 2, za a ba ta biliyan 2.5 ko biliyan 3. Kaga ta ci riba kenan. Abin da yasa na kawo maka haka, namu da muka yi na farko na mutane dubu
Dubu biyar biyar, 3,800.
Takwas da muka yi, shi muka fara ba wa Bankin Duniya, suka tafi da sunayen mutanen. Su suka je suka kira su, suka tura wanda za su tura unguwanni su tabbatar mutanen na nan, kuma suka dawo suka rubuta report cewa sun amince cewa a cikin kashi 100, kashi 75 zuwa 85 mutane ne wanda suka cancanta su samu wannan abu. A lokacin ka duba gwamnatin jiha, shi Injiniya Abdullahi Sule ya kashe wani miliyan 500 ne.
Miliyan 500 a shekaru 2 kenan.
Eh, a shekarun biyun kenan. Sai suka sake ba mu tallafi through NGK. Sai za ka ga muna yin aiki da NGK. Ai amfanin zama hukuma mai zaman kanta kenan. Sai suka sake ba da tallafi na kuɗi, suka ba gwamnatin jiha wurin sama da biliyan 1 da dubu 300.
Wato biliyan 1 da miliyan 300.
Da miliyan 300. Yawa, da miliyan 300.
Eh, na gane, kusan miliyan 1, kusan biliyan 1.5 kenan.
Da rabi.
Haka.
To kaga ai gwamnatin jiha ta ci riba. Dama abin da ake so shine a yi abin da ya kamata. Amma da a ce ba mu yi abin da ya kamata ba, to gwamnatin jiha ta kashe kuɗinta a banza, ya tafi a iska.
A'a, DG, kun shafe kimanin shekaru 3 da ɗan wasu watanni kuna wannan ayyuka na ba da tallafi ga al'umma mabukata a nan jihar Nasarawa. An samu mutane 6,000 a can, kuma akwai mutane 3,800. Daga cikin 3,800 nan ne kuka ƙara kuka kai 6,000, ko kuma an ɗauki sabbi ne? Don waɗanda ke karɓar kuɗaɗen har ila yau suna tunani idan kana karɓar wancan kuɗin kawai za ka ci gaba da karɓar. Na suka yi ƙarin haske game da wannan batu. Kun ɗauki sabbi ne wanda suka dace, ko kuma waɗancan mutanen ne aka ɗan ƙara wasu a kansu?
Kashi 90 da wani abu sabbi ne. Amma in ka iya tuna lokacin da muka fito muna bayanin cewa za mu ɗauka, mai girma gwamna ya ce za mu duba mu gani wa'anda suka cancanta su zarce, za mu basu su zarce. Kuma abin da muke yi, tun da gabaki ɗaya aikin social investment ɗin a hannun mu yake, muna ƙoƙarin, wato abin da bature yake cewa harmonizing, mu haɗa suna datan nan da na nan, mu haɗa su wuri ɗaya, mu ƙoƙarin mu tantance, mu tabbatar cewa in kana karɓa a nan ba za ka karɓa a can ba. To amma in kana da buƙata, ka cancanta, mu abin da muka fi damuwa da shi.
Ya danganta irin buƙatar.
Buƙatar mutum.
Ya danganta irin ko na ƙasa ko wahalar da ke kan mutum.
Kan mutum.
Ko irin bukatan da yake Ko rashin lafiya.
ko rashin lafiya. Ka san muna sa masu sayan magani kowane wata ciki. Akwai dattijai wanda za ga maganin hawan jini, akwai masu maganin suga, akwai gasu nan dai, akwai mata wanda mazajen suka mutu suka bar musu 'ya'ya, ga su nan dai kala kala na.
Ranka daɗe, za mu je mu shakata mu dawo.
Idan muka dawo za mu buɗe layin waya inda su masu sauraro, musamman ma waɗanda suka samu damar shiga cikin wannan tsarin da ake ba su 7,000 7,000, har waɗanda suka karɓi 5,000 5,000 a zamanin baya, muna tsammanin za su kira su tofa albarkacin bakin su ko su ba da gudunmawarsu ko su yi maka wasu tambayoyi da suka dace. Masu sauraro, idan muka dawo, namba za a kira mu ita ce 08167564351. Bari mu shakata, za mu dawo.
Taka lafiya ɗan sheka saraki mai kujerar girma. Ɗan Usman Jibrin Taushe yaro.
To, masu sauraro, barkanmu da dawowa kuma barkanmu da kasancewa tare da juna. Idan yanzu aka lalubo shirin, a shirin na musamman inda muna tattauna da Honorable Imran Usman Jibrin, babban daraktan saka hannun jari, wato hukumar saka hannun jari ta zamantakewa na jihar Nasarawa, wato Nasarawa Social Investment Agency, wanda tana na Social Investment Program a da kenan. Ranka daɗe, a yanzu za mu buɗe layi inda masu sauraro za su kira su tofa albarkacin bakin su. Amma kafin mu buɗe layi, wani ƙalubale kuka fuskanci, ba kuke fuskanta ba a baya kafin zuwa wannan lokaci? Wani ƙalubale kuka fuskanci a lokacin da kuke rarraba wannan kuɗaɗe, ganin cewa kuna zuwa da garin kuɗi duk ƙauye da birane da kuke zuwa?
Ɗaya daga cikin ƙalubalen da muka dinga fuskanta a lokacin, za ka ga in ka duba mafi yawan mutanenmu, mafi yawa za ka ga dattijai ne marasa ƙarfi, wasu ƙarfinsu ma ya ƙare gabaki ɗaya. To mukan ba su opportunity mu ce musu su ba da Eh, mu ba su dama mu ce su kawo alternate, wato kaman wani sauyi.
Mukan ba su dama kenan. Magadansu.
Magadansu ko wani karɓa a Madadinsu.
waɗanda za su iya karɓi a madadinsu.
To in suka kawo, mafi yawa in suka kawo, a cikin kashi 100, kashi 90, wallahi sai ka ga dattijo ya kawo yaro, maybe jikansu ne ko ɗansa ne. Yaro ya zo ya karɓa ɗaya biyu, bai je kuma ya kai sako ba. To amma da yake mu ba ma zama haka, in muka ba da ɗaya biyu, sai mu ƙoƙari, dan ko ina muna da coordinators, sai mu ƙoƙari mu samu, mu je mu tambayi wannan mutumin shi kana samun sako. To wallahi mafi yawa in an je sai ka tarar cewa ya ce ai shi ya tsammanin ko program ɗin ma ya ƙare ko kuma wani abu. So kaga ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu kenan.
Masu sauraro, idan wato za mu buɗe layi inda za ku kira ku tofa albarkacin bakin ku, kuma anan muna tare da DG Nasarawa Social Investment Agency. Mu lamba za a kira mu ita ce 08167564351. Hello. Hello. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Kaman network ɗinka na rawa. Ka ce muna tare da wa? Ina jinka. Ba kai me ba? Kaman ina gani. Eh, muna jinka, muna jinka. Hello? Ina gani sai dai in ka samu dama ka sake kira, da yake layin sa na rawa. Hello? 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 Ina ganin muna samun tangarɗar sadarwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna jinka, kana tare da mu? Da fatan za su gwada lambar za a kira mu ita ce 08167564351. Wannan ita ce lambar za a kira mu don tofa albarkacin baki ko a bada gudummawa game da shirin da muke tattauna. Kuma muna tare ne da babban daraktan saka hannun jari ta zamantakewa na jihar Nasarawa, wato Director General Nasarawa Social Investment Agency. Halo, kaɗan matsa nesa da akwatin rediyonka. Kana ji na? Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To ka ji a maudu'in da muka tattauna ko muke tattauna a kai?
Eh, na ji maudu'i. Akwai kwanakin baya can sunayen mu sun fita, kuma sun je an buɗe account ɗin a Access Bank. To, da muka je Access Bank aka ce wai sun kula da kuɗin. Sun koya ne ne ake yi abu ba.
Sunayenku sun fita, kun je kun buɗe account Access Bank. Da kuka je Access Bank sai aka yi yaya?
Eh, da muka je Access Bank sai mutane Access Bank suka bincika account ɗin, sun ce wai ai zo sun karɓa kuɗi. Kuma akwai lambar waya na ciki.
Haka ne. To bari mu mika wannan tambayan zuwa ga darakta.
Yawa, wancan ɗin na 25,000 ne, ban san kowanne da wancan ɗin ba, ina son samu ƙarin bayani daga
Za ka samu ƙarin bayani insha Allah. Ranka daɗe, akwai waɗanda kuke yi kuna ba da sunaye kuma sunaye suka fita, ka ji abin da ya faɗa dai, wani ƙarin haske za ka yi?
Ka san gwamnatin tarayya tana yin programs da dama. Wannan ɗin da ka je ce na 25,000 ne, na san na gwamnatin tarayya ne, ba namu ba ne.
Haka.
Ba mu muke ba da wannan ba. Ka san ni na faɗi kuɗin da muke ba da. Daga 7,000, 10,000, 50,000 sai 100,000.
Haka. Eh, ka ce kuna ba da 10,000, kun ba da 50,000, kun ba da 100,000.
100.
Akwai na 5,000 wanda aka bayar a baya.
Da kenan.
Sannan kuma akwai na 7,000.
Bakwai,
A iya sanin ka dai babu wanda kuka ba da Wataƙila wani tsari na gwamnatin Wanda kai baka
Ba mu muka ba da wannan ba. Wannan na gwamnatin tarayya. Dan yanzu akwai tsarin da ake ta zuwa da masu da shi daga baya na tallafi, gwamnati tana cewa zan ta taimaka ma mutane na wahalar da ake ciki.
A baka tunanin wannan ko scam ne, wato ko zamba ne ko na makamancin haka ne?
A da gaske akwai, amma kuma akwai masu zamba cikin aminci sosai su kuma.
Haka.
Amma da gaske akwai, amma kuma ba wai suna amfani, wato tsarin su sun yi abin su ne can kawai za ka yi directly, za ka yi da su ta online. Ba su yi amfani da irin ofishi irin nan ba, kamar lokacin Baba Buhari. Duk abin da za su yi federal government suna dawowa ne su same mu, mu ne muka san mutanen da suke nan.
Haka.
In an samu matsala ma mu za mu nemi mutane.
Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam.
Yawwa, lallai ta Abubakar Tahir.
Ya ci gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Hello? Hello? Ina gani kaman baya jin mu saboda tangardar wato network. Hello, salamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina ake kira? Aminu Kofar Goriya Keffi. Wani tambaya za ka yi wa DG?
Tambayar da zan yi, akwai lokacin da aka zo wurin mai anguwa. Sau uku. Mai anguwa tara mu yi wannan, an rubuta sunayen mu. Kuma har yanzu an zo ma daga baya, an ce mu ba da namba NIN da layin kati, layin waya.
Da layin waya da kuma katin zama ɗan ƙasa. Haka. So, daga bisani sai aka yi kuma?
Ba mu taɓa samun ko kwabo ba. Mutanen Kofar Goriya. Daga matan mu har matan mu.
Haka. To, DG yana jin ka kuma zai baka amsa a gurguje. DG, wannan kuɗaɗen da kuke bayar, a sani, iya sani ne na san kuna ba da form ne a cika dangane da irin wanda gwamnati ta baku. Dama kuna aika wani ne tara mutane a unguwa don a zo a yi wannan abu?
Shi yasa na ce maka akwai programs da yawa. Akwai na World Bank, akwai na federal government. Kowa na da irin tsarin da yake yi, amma mu ba ma zuwa mu tara mutane gaskiya tsakani da Allah. Mu muna bi ne ko mu samu social register, mu bincika, mu samu sunanka, sai mu je mu same ka. Ko kuma mu ba da forms, in mutum ya cika, sai mu zo mu tara ku a nan local government mu tantance ku.
Hello. Hello. Hello, ɗan nisa, ka ɗan nisanci akwatin rediyon ka ko? Kana ji na? Hello. Ya DG, kana bayani.
Na'am. So, mu ba ma tara mutane musu bayani.
To, Kamar yadda shi mai kira da ya kira daga Kofar Goriya, shugaban wannan tallafi ya ce ba su tara mutane, duk wani tallafin da aka tara mutane a unguwa aka kwashe sunayenku ba na wannan ɓangaren ba ne. Kila na wani ɓangare ko gwamnatin tarayya ne ko wani abu na daban. Haka ne.
Kuma ya ji ya ce babu mutum ɗaya daga
Daga Kofar Goriya da ya
A wannan ba zai yi ba. Ina jin kai kanka kakan leƙo wani biyan da muke, ka san muna da mutane a Kofan Goriya.
Ni ma Magana da nake so in yi kenan. Kofar Goriya kaga dai unguwa ne a cikin gari kuma a ƙarƙashin wani gunduma.
Gunduma.
A iya sani na da wannan tallafi kuna iya kira mutane gunduma gunduma ne, ba unguwa unguwa ba. Ma a gunduma da Ƙofar Goriya ya faɗo a ciki, ba za a rasa ɗan unguwan ko ɗan gunduma ba. A tunanin ke ina ga na faɗa daidai?
Na'am, haka ne.
Haka ne. To, bari mu je zuwa ga mai kira na gaba. Halo. Wa alaikum salam.
Wato barka da warhaka, ina mai barka da zuwa.
Yana godiya. Sunanka kuma daga ina kake kira?
Siyasa daga Karu Local Government.
Haka, wani gari a Karu, wani gunduma?
Eh, contact ɗin method ɗin shine na kan sai suka turo min cewa in accepting ɗin 450,000 conditional cash transfer ɗina. Suka turo min wani link da na je applying ne komai, har yanzu shiru.
Ok, wa suka tura ma? Wane ne suka tura ma cewa ka apply?
Nasar, Nasar.
Nasar, ok, kaman a kan babban banki ne ko? A Abuja. To, shi DJ yana jin ka.
Salamu alaikum. NIRSAL ba da mu suke harka ba, kuma mu ba ƙarƙashin su muke ba. Su bashi ne wanda suke ba mutane, na san suna bayarwa kuma suna da nasu tsarin da suke yi. Saboda haka wannan ba daga wajen mu ba ne.
Kamar yadda shi DJ ya yi bayani, a Nasar wani tsari ne ɓangaren da suke ba da bashi da ya shafi kamar ayyukan gona ko na agri ko na makamancin haka. Wannan ba bashi ne da ake bayar a ƙarƙashin jihar ba. Kuma za a kira mu ita ce 08167564351. Wannan ita ce namba za a kira mu a tofa albarkacin baki ko a yi tambaya mai mahimmanci da zai amfane ka kuma amfani masu sauraro da kuma amfane mu nan da muke ɗakin yaɗa shirye-shiryen tashar MBS Keffi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna da kuma daga ina ake kira?
Ibrahim ne daga
Kace? Daga wannan ya waske. A ranka DG, wato sau da yawa in na lura za gane mutane na kira ne na yi korafi game da wasu tsare-tsaren tallafe-tallafe da ake bayar da ban ji wani ya kira ya magana game da naku ba.
Akan namu ba.
Ya me ka lura da shi?
Ai ka san abin da na gaya maka. Mafi yawan mutanen da suke karɓar kuɗin mu gajiyayyun mutane.
Da kuma tsofaffi.
Da kuma tsofaffin mutane. Saboda haka ba abin mamaki ba ne in ka diba wannan ba. Kuma in ka duba population in mutanen Nasarawa State, in ka duba kuma population ɗin da mu muke badawa, za ka ga cewa ba wani mutane ba ne masu yawa. Kuma dan dai kuma mafi yawan su ba mutane ne masu ƙarfi ba, wanda koyaushe za ka tarar da su da wayansu a hannunsu. Yana jin suna fama da kansu ne mafi yawan mutane, irin mutanen da mu muke harka da su kenan.
In na lura ko idan na fahimci maganar ka, cikin mutane fiye da miliyan 3 aka ce 6,000, wataƙila namba ne mai kankanta matuƙa, ba dole ne a ce abun ya buwayi ko ta ina ba. Amma har ila yau baka tunanin su waɗanda ke kira suna magana akan wani tsare-tsaren gwamnatin tarayya su ma dai watakila ba su da yawa ba?
A suna da yawa. Kamar NIRSAL, ai kaga abin da mutanen da suka yi apply na NIRSAL suna da matukan yawa. Eh, suna da matukan yawa saboda su in suka tashi suna yi akan dubbai ne masu yawa.
Da yake gwamnatin tarayya na da bambanci da gwamnatin jiha.
Gwamnatin tarayya da wannan. Ka san mu gwamnatin jiha ƙaramin abu ne, ballantana ma jihar Nasarawa mai local government 13.
Ko a cikin tarihi a jihar Nasarawa daga 1999 da aka kafa gwamnati zuwa yanzu, ina so ina magana gwamnatin demokaradiyya, ba na mulkin soja ba. Ko akwai wata gwamnati ta ba da wani tallafi makamancin wannan?
To, ina jin kowane gwamnati ta zo da irin nata tsarin.
Amma abin da muke ji a bakin mutane shine ko lokacin da muka fara cewa ake a hau, ai kwana 2 za ka ji shiru, magana ya mutu. So wato da abin ya tabbata aka ga ya ƙi ƙarewa, kuma kullum ana zuwa ana bin mutane da kuɗinsu. Kuma ba wannan ba ne ma ya fi burge mutane. In ka zo baka zo wata 1 ba, wata 2 ba, wata 3 ba, wallahi in ka zo har in aka duba sunanka aka tarar cewa akwai sunanka a ciki, ba ruɗewa aka yi ba. Don kan na gaya ma tsofaffi ne, wasu ruɗewa suke, wasu kuma ba da gaske suna ganin kamar mu ba mu san abin da muke ba. Amma har in aka duba aka tarar cewa da sunanka a ciki, ana biyan ka har da bashin ka. Ina jin akwai cikin wancan da muka gama nan 5,000 5,000, akwai wanda har wata 6, wata 7 mun ba su kuɗin su. Mutum ya zo kuma bai da wannan jin ranar mun sa amma kamar kana wani haka ma wani interview. Bai taɓa tunanin cewa in ya zo za a ce mishi lallai kuɗin nan suna nan ba kuma a ba su wannan kuɗin. So haka abu ne wanda mutane suke mamakin a ce za a yi, a yi kuma a tabbatar da shi kuma ya ci gaba da yiwuwa har zuwa ƙarshen lokacin da aka yi magana. Kuma kaga ɗaya daga cikin abin alfahari ko ba abin farin ciki ko abin burgewa da mai girma gwamna ya yi musu a ƙarshen wancan lokaci, da zai tashi za su tafi sai ce to bari a sake ba su kyautan bayan biya su wata 20, bari a sake ba su kyautan wata 2 kyauta kuma wanda da ba su san da shi ba.
An yi haka. Amma sauraro, lamba za a kira mu ita ce 08167564351 don a kira a tofa albarkacin baki ko a yi tambaya. Amma in za a yi tambaya, ya kasance an yi tambaya mai mahimmanci da zai taimake ka, ya taimaki al'ummar kusa da kai, ya taimaki al'ummar jihar Nasarawa da kuma mu da muke wannan ɗakin yaɗa shirye-shirye, da kuma shi dijin ma ya san irin amsan da zai baka mai mahimmanci. Ga wani kira. Halo. Halo. Hello, salamu alaikum. Ina gani akwai tangarɗar network, wato hanyar sadarwa kenan. Babban abun lura shine game da wannan tallafi da kuke bayar a kullum, idan ka je kana musu kusan nasiha na cewa a tabbata an yi wani abu mai kama da adashe ko an yi don su tsaya da kafafunsu ko lokacin da tallafin ya kawo ƙarshe, domin ba abu ne dawwamamme ba. Amma kun taɓa kafa kwamiti ko kai da kanka ka taɓa zaga ka gani ko ana abin da ka ce su yi da kuɗaɗe?
Ai a wajen ma wanda zai burge ka, bayan sun karɓi kuɗinsu za ka ga mata sun keɓe suna ƙungiya ƙungiya da ɗan takardansu, suna da sakatare. Eh, wannan zai kawo nashi ya ba da, wannan zai kawo nashi ya ba da. Sannan kuma bayan wannan in ka duba akwai wani abin da muka, me ake ce ma introduction,
Muka gabatar.
Muka gabatar da shi, sabon gabatarwa kwanan nan. Mukan duba a cikin gundumomi ukun da muke shi na senatorial, wato na senate da muke shi a jihar Nasarawa. To kowane biya mun tafi mukan nemi kafin mu tafi, dama muna gaya musu cewa ku yi adashi kamar yadda kai bayani, ku samu kuna yin abin da zai rufa muku asiri, wanda aƙalla ba a ƙasara ba za ku dinga samun.
Alo, kamar ga wani mai kira. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunan ki kuma daga ina kike kira?
An ji ne daga Kofar Kokona.
Nan Keffi kenan?
Eh.
To mece ce ainihin tambayar ki?
Gaskiya ina yi wa baƙo fatan alheri. Yanzu na kunna gidan rediyo ban ji tattaunawar da kuke yi ba.
To, babban bakonmu shine DG na Nasarawa Social Investment Agency, wato shugaban tsarin nan da ake bayar kuɗaɗe ga al'ummar jihar Nasarawa da ake kira kuɗin AA Sule. Kin taɓa san wani tsari ko wani program makamancin wannan kuɗin AA Sule?
A'a, ban taɓa ba.
To mun gode sosai da kira.
To ina muku fatan alheri.
Mun gode sosai. Eh, kana magana kun yi zoning inda idan wanda kuke gani
To, mukan zaɓo a cikin wayanda suke sana'o'i, za mu je mu bincika. Ba wai kawai za ka je ka aro kayan mutane ne ka zo ka nuna mana ba. Ka san mutane duk yanda kai ƙoƙari kai abu, za ka tarar da akwai mutanen banza wanda suke ganin baka san abin da kake ba.
Gaskiya.
To in muka tabbatar cewa da gaske kana yin sana'a, kana da abin da kake yi, to muna ba su kyauta. Wani lokaci mu ba su 30,000, wani lokaci mu ba su 50,000. Ya dangantaka Da irin ƙarfin business ɗin da kake yi. Akwai matan da ta tara kuɗi ya sai keken ɗinki kwanakin baya lafiya, kaga ita 50,000 ma muka ba.
Ya danganta irin.
Akwai wani bawan Allah gurgu ne. Wallahi da ya fara tara kuɗin nan ya daina harkar bara, ya je ya koyi takalma. Yanzu maganar da nake maka, ya bani kyautar takalmi wanda zai yi ma mai girma, ya tambaye ni size na takalmin gwamna, na bashi, ya yi masa takalmi mai kyau.
Dan Nasarawa.
Dan Nasarawa ne.
Umar yayi.
Kuma har yanzu yana kan keken shi na guragai. Wallahi sai na ce masa, to amma ba zan ba gwamna ba, na fi son kai ka ba shi da hannunka. Kuma in Allah ya zan kai shi ya ba gwamna da hannun shi, don gwamna ya tabbatar cewa kuɗin da mafi yawan mutane suke renawa, to wasu yana canja musu rayuwa kuma yana da fa'ida a rayuwarsu har ya sa su zama mutum.
Haka ne, kusan kira ɗaya zuwa biyu za mu ɗauka. Namba ita ce 08177564351. Wannan lamba ita ce za mu kira ku tofa albarkacin bakin ku, ko ku yi tambaya, ko ku ba da gudunmawar game da wannan maudu'in namu, inda muke tare da wato DG Nasarawa Social Investment Agency, kuma muna bayani ne game da tallafin nan da ake bayar a jihar Nasarawa, inda an bayar da kuɗaɗe 5,000 5,000 can baya, yanzu ana bayar da naira 7,000 7,000 ga mutane kusan 6,000. Halo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ganin mun rasa mai wannan kiran. 081. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da wa muke tare? Ka ce me sunanka? Hello? Kamar shi ma layinsa na tangarɗa, layinsa bai da kyau, kusan sai mu ce akwai matsalar network kenan yau. Hello, salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina ake kira?
Ina magana da mai suna Ɗanladi Ibrahim Muhammad daga Nasarawa.
Daga Nasarawa. Ka ji maudu'i kuma ka san, ka ji abin muke tattauna a kai?
Tare da ku bayan da na dawo daga masallaci kamar wannan program.
Tallafin da ake kira kuɗin AA Sule, ka san shi?
Ai ni kam na gode ma Allah ma da ya bani ikon shiga mu gaida darekta. Ni ne suna Muhammad Ɗanladi Ibrahim. Ni ne daga cikin sa.
Darakta yana jin ka. Eh, me za ka iya ce game da tallafin?
Na gode ma Allah, kuma na gode ma gwamna, na gode ma darakta da duk masu wannan aiki. Ina daga cikin wanda suka amfana da 50,000 saboda na samu na buɗe shago da nake yin aiki. Yanzu haka ina zaune ina shago nake
Haka.
Haka ni ga naune ba da ba, Allah ya musu ƙara buɗe.
DG na jinka, kuma gwamnatin jihar Nasarawa na godiya, kuma muna godiya da ka da ɗawainiyan kiran mu.
Na gode.
Yau.
Allah ya saka da alheri.
DG, ka ji wani mai kira ya yi magana game da 50,000. Ko wannan ɗin ma naku ne?
Ƙwarai da gaske.
Eh, na NCARE kenan.
Na NG Cares.
NG Cares.
Kamar yadda na gaya ma, muna duba masu ƙarfi. Wato ko da ma baka fara business ɗin ba, in ka zo ka nuna mana cewa ka ba mu business plan, wato ka fitar mana da bayani yadda kake son ka, abin da kake son ka yi, har muka gamsu, muna tallafa maka, sannan mu tabbata mu kuma mu dawo mu tabbatar cewa ka fara wannan business ɗin.
Haka ne.
Na'am.
Halo. Salamu alaikum. Ina ga wannan shi ma. Salamu alaikum. Halo. Salamu alaikum. Ina gani kusan ya rage mana kira ɗaya kaɗai ya rage za mu ɗauka. Dangane da lokacin da aka shirin ya riga ya kawo jiki, inda muna da mintuna 3 zuwa 4 ne kaɗai za mu karkare, wato za mu karkare mu tattara kayan mu. Halo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina gani bari mu karkare shirin a daidai wani lokaci, ganin cewa lokaci yana ta ɗaga mana hannu. A ranka daɗe, gashi An kai kimanin shekaru 3 da wasu watanni ana wannan shiri na ba da tallafi na kuɗin AA Sule. Me ya saƙonka na musamman zuwa ga al'ummar jihar Nasarawa, musamman waɗanda suka samu damar shiga cikin wannan tsari daga 3,800 zuwa 6,000? Me ya saƙonka zuwa gare su, da kuma waɗanda watakila nan gaba za ku kwashi sunayensu? Me ya saƙonka na musamman zuwa gare su?
Saƙona na musamman gare su shine abin da nake faɗa musu kullum. Kamar yadda kai ma ka faɗa nan ko kuma ka ji na faɗa nan, cewa wannan abu ba mai dawwama ba ne in kana ciki. Muna ƙara ba su shawaran su dinga yin adashi, su samu sana'a da za su dinga rufa ma kansu asiri. In dai har da gaske kana da jiran ka zo ka dinga karɓar 7,000 kowane wata, to yau in kana da sana'an da yake iya baka 10,000, dubu goma sha wani abu, to kaga asirinka ya rufu kenan. To muna ƙara ba su shawara akan wannan. Kuma shi mai girma gwamna, dalilin da ya sa yake kenan, ai abin da ya sa kenan ya ƙara yawan mutanen, saboda yana ganin cewa ya ga a wancan, ya ga fa'idan abun, ya ga mutane da yawa da abun ya canja musu rayuwa, shi yasa ya yi. Saboda haka har yanzu muna kira ga mutane cewa su yi ƙoƙari, kuɗinmu ba na jan miya ba ne kawai, amma mutum ya rufe asiri, Allah ne ke sa ma dukiya albarka. Na'am.
A masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na musamman da muka gabatar tare da Honorable Imran Usman Jibrin, DG Nasarawa Social Investment Agency, kuma jagoran kuɗi nan da ake kira kuɗin AA Sule nan jihar Nasarawa, kuma jagoran wasu tsare-tsare na tallafi tun daga gwamnatin tarayya har zuwa nan jihar Nasarawa. Sai wanda ya sarrafa mun sauti a na'ura, Yahaya Muhammad Kaibo, sai hukumar gudanar wannan tasha. Sunana Usman Muhammad Yelo da na shirya shirin na kuma gabatar, ina cewa mu ne lafiya. Bisalam.